Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci ya duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Las Palmas a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi wannan wasa insha Allahu tare da duba na tsanaki dangane da jadawali da aka fidda da jadawalin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wanda tabbas ya zo da sarƙaƙiya ga mutane da dama waɗanda suke bibiyan wannan gasa ƙwarai da gaske. Za mu ƙara warware bayani dangane da wannan gasa ta cin kofin zakaru insha Allahu, domin ganin cewar mun warware maka zare da aba tare da baka cikakken bayani dangane da shin ina aka kwana kan wannan gasa, kuma ina ne akalar gasar ta sauya a halin yanzu, saboda fa tabbas akwai sauran aiki a gaban jerin ƙungiyoyi da za su tunkari wannan gasa a wannan kakar. Za mu dubi gasar cin kofin zakaru, daga nan mu dangana mintuna na ƙarshe da muke da su a kasuwar musanyar 'yan wasa ta bana, saboda fa tabbas saura kiris a ɗinke wannan kasuwa baki ɗaya kuma kawo ƙarshen ta. Wanda duk ya ce fa ne shine zai gane lissafin ƙwarai da gaske, wanda kuma bai yi ba lokaci yana ƙara ƙarewa. Tunda fa gashi Liverpool ita ma ta yunkura ta bi sahun jerin ƙungiyoyi waɗanda suke cefa ne a wannan kasuwa, musamman a ƙasar Ingila, saboda an kashe sama da euro biliyan 2 a ƙasar Ingila a halin yanzu. Maganar kasuwar musanyar 'yan wasa, cefano sabbin 'yan wasa a tawagar ƙungiyoyi daban-daban a sassa daban-daban a faɗin gasar ta cin kofin Premier a kuma cikin ƙasar Ingila ƙwarai da gaske. Liverpool ma ta yi cefane, za mu dubi waɗannan bayanai. Liverpool ta yunkura a halin yanzu, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea har yanzu bata kammala aiki ba, tunda tana yunkurin kammala cefano ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Daga nan za mu dubi bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, musamman kan Jadon Sancho. Daga nan mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu dubi rahotanni da suke fitowa, duk da cewar ƙungiyar mun san tana yunkuri na ganin ta cefano sabon mai tsaron raga daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol a gasar cin kofin wato La Liga ta ƙasar Spaniya. Kafin mu dangana ko ina, dole ne mu a daidai wannan lokaci mika saƙon godiya na musamman ga Shafi'u na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda shine mataimakin sarkin yaƙin Real Madrid, wato Kylian Mbappe kenan. Shin dai magana Mbappe ne, to ka neme shi, gashi Mbappe yanzu ba kanta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Sakon ka ya shigo Shafi'u, muna godiya 100%. Sai ita karan kanta sarauniyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma gimbiya ƙwarai da gaske, ita ma saƙon ta ya zo. Yawa, duk da cewar Madrid din tuntuɓe suka yi, amma sun ce to duk da haka dai ba za su fasa ba, saboda suna buƙatar a ka bayanai tare da warware ta gabaki ɗaya dangane da ƙalubalen da Real Madrid take fuskanta a halin yanzu. Akwai kuma Jamil B Adam na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda ina ga bayanin da muka maganin da muke da shi gaskiya ba yau ba. Yawa, za mu samu wani rana dai, amma mu ajiye wannan maganan yanzu kawai a gefe guda, dan shi kansa ya tura min sako ce akwai matsala fa, nace masa wallahi akwai matsala, akwai damuwa ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa da Real Madrid ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Las Palmas a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kafin mu dangana wannan wasa, ina so mu dubi gasar cin kofin zakaru farin farko tukunna, saboda na san akwai zukatan muga Real Madrid da dama da ke wato tafarfasa a halin yanzu, saboda wannan wato canjarar da suka yi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas. Bara mu zuba musu ruwan sanyi da bayani dangane da gasar cin kofin zakaru, yanda idan suka nutsu sai kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ta Real Madrid domin warwarewa tare da fahimtar juna dangane da kalubalen da ƙungiyar ta Real Madrid take fuskanta tare da matsalolin ta a daidai wannan lokaci. Bayani guda ɗaya da zan gaya maka shine, dama in duk wanda ya kalli faifan bidiyo na ƙarshe da na sanya kafin wannan, na riga na warware bayani dangane da gasar ta cin kofin zakaru gabaki ɗaya. Amma matsalan shine a halin yanzu jadawalin da ya fito wanda mutane suke amfani da shi shine yake ƙara wato dagula lissafin mutane ƙwarai da gaske dangane da wannan gasa na cin kofin zakaru, saboda idan ka duba jadawalin zaka ga cewa akwai matsala, zaka ga wasanni sun yi yawa, kaga kuma abin ya zo kamar wani teburi ne, amma kuma ba wanda zai iya gaya maka menene teburin yake nufi sai wanda ya san ma'anan teburin ƙwarai da gaske. To bari mu je makaranta a halin yanzu mu dubi wannan teburi na gasar cin kofin zakaru, mu warware ta ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar ka fahimci menene. Za mu rarrabe tsakanin aya da tsakuwa ne tare da rarrabewa tsakanin a daidai wannan lokaci aya da tsakuwan, kuma mu rarrabe tsakanin zare da abawa a daidai wannan lokaci dangane da gasar ta cin kofin zakaru. Abin da zan gaya maka shine, idan ka kalli wannan hoto da kake gani a halin yanzu, duk da wani fa sun yi tsiya baka gani, amma duk da haka ba zai hana ni nuna maka wannan wato tukunya da kake gani na farko, wanda kamar da kake gani a turanci an rubuta part 1 akan wannan wato hoto a daidai wannan lokaci. To wannan tukunya na ɗauke da jerin manya-manyan kungiyoyi a nahiyar Turai, wanda za mu fi mai da hankali ma dangane da wannan tukunya na farko, saboda a nan akwai jerin manya-manyan kungiyoyi wanda idan muka warware bayanin su kowa zai fahimci tun kungiyarsa wace ƙungiya za ta tunkara a wannan gasa na cin kofin zakaru. Saboda dama na gaya muku Wannan gasa yanzu ta zo da sabon salo. Wasanni huɗu zaka buga a gida, zaka buga wasanni huɗu a waje, saɓanin uku da aka saba yi. To waɗannan wasanni guda hudun kuma da zaka buga a gida, zaka buga a waje, duka da jerin ƙungiyoyi ne daban-daban. Duka ba za ka tunkari ƙungiya ɗaya gida da waje ba. A wasan ka guda ɗaya na gida zaka buga da wata ƙungiya daban, wasan ka guda ɗaya na waje zaka buga da wata ƙungiya daban. To mu dubi wannan teburi a halin yanzu. Saman teburin idan ka duba zaka ga Real Madrid ne mai riƙe da kambun gasar cin kofin zakaru a halin yanzu da kuma manyan kofuna na gasar cin kofin zakaru guda biyar. Shine abin da take da shi kamar yadda ka sani. To a saman wannan teburi idan ka gani, ka lura daga Real Madrid, in ka ɗan kalli sama daidai wajen da aka rubuta sunan ƙungiyoyi, zaka ga an rubuta Borussia Dortmund, BVB kenan a turanci kamar da suke rubutawa. To zaka ga an rubuta home, wannan yana nufin gida kenan. To wannan Borussia Dortmund din Real Madrid za ta tunkare ta ne a gida a gasar ta cin kofin zakaru. In ka ƙara gaba zaka ga Liverpool, zaka ga an saka away a sama, yana nufin a wajen gida Madrid za ta dangana filin wasa na Anfield domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wasa a gasar ta cin kofin zakaru. Haka idan ka tafi har ƙarshe zaka ga akwai AC Milan, akwai Atalanta, akwai Salzburg, akwai Lille, akwai Stuttgart, akwai kuma Brest. Wanda duka jerin ƙungiyoyin kowanne a saman sa zaka ga home, zaka ga away, ɗayan biyu. To duk wanda kaga home a turance zaka yana nufin cewa a gida Madrid za ta buga wannan wasa. Duk wanda kaga away yana nufin cewa Madrid waje za ta fita ta je ta fafata wannan wasa. Tunda dama tsarin gasar ta cin kofin zakaru shine wasannin da zaka buga dole ne kai gida da waje, tunda haka dama gasar aka kafa ta, haka muka tashi muka ga tsarin wannan gasa yake, kuma har gobe haka za a ci gaba da murza ta. Amma bambancin a wannan karan shine ba wai rukuni za a yi wanda in ka buga wasa za zama rukunin ku huɗu ba ne ko a'a, rukunin ya zama yanzu babu shi gaba ɗaya. Jerin ƙungiyoyin ne za a yi jadawalin su ko an ma riga an yi kai zance daga na 1 zuwa na 36. Kamar yadda na faɗa, na 1 zuwa na 30, na 1 zuwa na 8, jerin ƙungiyoyi takwas na farko za su shiga zagaye na 16 kai tsaye. Daga na 9 zuwa na 24 za su murza wasa a tsakaninsu domin ganin cewar an samu ƙungiyoyi guda takwas za su bi waɗannan takwas na farkon su dangana zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru. Takwas ɗinka na farko in ka haɗa su da takwas na biyu zai zama da cewar ƙungiyoyi 16. Waɗannan 16 za su buga wasanni a zagaye na 16. Daga na 25 zuwa na 36 duka za su tafi gida a tsarin wannan gasa. Kuma wannan teburi da ka gani a halin yanzu teburi ne wanda yake nufin cewar ƙungiya yawan makin da ta samu shine zai ajiye ta a mataki a wannan teburi. Kamar dai da kaga ana buga gasannin league na cikin gida, su La Liga nan, su gasar Premier, su Bundesliga, su Liga, haka ne a halin yanzu aka shirya wannan teburi. Amma bambanci shine wannan ya zo da nasa salon na cewa ba za ka tunkari ƙungiya guda ɗaya gida da waje kamar yadda aka saba ba. Ƙarin wasanni aka ƙara, shi yasa abin yayi yawa wanda dole ne sai ka zauna ka fahimci abin, ka yi nazari akai ƙwarai da gaske. Kuma da fatan a daidai wannan lokaci duk wanda yake bibiya na a wannan matakin ya fahimci menene wannan sabon salo da aka zo da shi na gasar da cin kofin zakaru yake nufi. Saboda fa idan baka tsauna ka nutsu ba, ba za ka fahimci bayanin ba ko na minti guda. Wasanni ne za a buga su bila adadin, yanzu har watan Janairu akwai wasanni. Yanda aka saba buga wasanni zuwa watan Disamba za a buga sun aka zo wannan mataki sai a dasa aya a tafi hutu, wanda sai an dawo daga murza wasanni a wato wasanni, sai an dawo daga hutun bikin Kirsimeti da ƙarshen shekara da sabuwar shekara duka, kafin kuma a dawo a karkare gasar cin kofin zakaru a watan Janairu. Wasanni biyu kenan na rukuni na ƙarshe da za a fafata, wanda hakan zai kasance karan farko a wannan tarihi na gasar cin kofin zakaru. Kwarai da gaske mun zo sabon zamani, kuma gasar da cin kofin zakaru ta zo da sabon salo ƙwarai da gaske. Mu ajiye bayanin gasar cin kofin zakaru a wannan matakin, duk da cewa akwai jerin kungiyoyi irin su Manchester City. Idan ka dubi wannan teburi za ka ga cewa za ta tinkari Atalanta, PSG, Club Brugge, Juventus, Feyenoord, Sporting Lisbon, Sparta Praha, Slovan Bratislava, wanda su ne jerin ƙungiyoyi da City za ta fuskanta. PSG za ta tunkari Manchester City kamar da kaji, Bayern Munich, Atletico Madrid, Arsenal, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven, Salzburg, Girona da Stuttgart. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta kara da Real Madrid, ga abokiyar karawanta kamar da kaji ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, ga Lille, ga PSV, ga Bologna, ga kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona. Barcelona ita ma za ta barje gumi da Bayern Munich, Borussia Dortmund, Atalanta, Benfica, Young Boys da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crvena, sai Brest tare da Monaco. Tukunya na biyu, Arsenal ne kaɗai ƙungiyar da za mu duba kai, saboda ita ce babban ƙungiya ga baki ɗaya take wannan tukunya na biyu. Za ta tunkari PSG tare da Inter Milan da kuma Shakhtar Donetsk tare da Atalanta. A daidai wannan lokaci zaka ga akwai Dynamo Zagreb, ga Sporting Lisbon, ga Monaco, ga Girona.
To yadda jadawalin gasar cin kofin zakaru ya kasance kenan a wannan kakar wasannin rukuni, wanda kamar yadda ka gani ya zo da sabon salo ƙwarai da gaske. Ma'ajiye bayani dangane da gasar da cin kofin zakaru a wannan mataki, amma makali a sharkwatar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai din UEFA a birnin Monaco, inda aka yi bikin gabatar da waɗannan bayanai ga baki ɗaya, har ma da bikin rarrabe jadawalin gasar da cin kofin zakaru, saboda ba tabbas an karrama ɗaya daga cikin mashahuran 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa wanda ya taka muhimmiyar rawa a gasar da cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, wato Cristiano Ronaldo. An karrama mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo bayan rawar da ya taka a daidai wannan lokaci na ganin cewar ya zira ƙwallaye fiye da kowa a gasar cin kofin zakaru a tarihi baki ɗaya. Wannan kyauta an bashi ita ne saboda rawar da ya taka na zira ƙwallaye 140 a wasanni 183 da ya murza jerin ƙungiyoyi daban-daban a faɗin nahiyar Turai da ya murza leda. Shugaban hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai Alexander Ceferin shi da kansa da ya karrama Ronaldo ya bayyana cewar ƙwarai da gaske idan ana maganan ƙwallon kafa dole a yi maganan Cristiano Ronaldo, in ana maganan gasar cin kofin zakaru dole ne a yi maganan Cristiano Ronaldo wanda ya taka rawar gani a duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya. Ronaldo ya yi godiya hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai, ya kuma amshi kyautarsa tare da nuna farin cikinsa da kuma jin daɗinsa dangane da gudumar da ya bayar a duniyar ƙwallon kafa, har mutane suka mai da hankali domin ganin cewar sun bashi karrama na musamman dangane da wannan gasa ta cin kofin zakaru ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ma'ajiye bayani dangane da gasar cin kofin zakaru a wannan mataki saboda an riga an kammala ta, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas. Tunda ai dama sai da aka ji daulin ma kafin Madrid ta buga wasa. To bayani shine dangane da Real Madrid har yanzu akwai sauran rikicin ga maka gaskiya. Billahi lazi, saboda ni abin da na gani a wannan wasa na ga tawagar ɗan wasa ne wanda kaman har yanzu ba su da alƙiblan abin da suke so ma su yi ne gabaki ɗaya a wannan kakar. 'Yan wasan ba ana ta ƙorafe ƙorafe a kansu, musamman Eder Militao wanda shine yake da girma laifi mafi girma a cikin jerin 'yan wasan baya na Real Madrid da suka bari aka zira wannan ƙwallo a raganta ƙwallon farko da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas ɗin ta zira. Amma ni fa ba laifinsu shi kaɗai na gani ba. Duka jerin 'yan wasan har da Federico Valverde yana wajen, Aurelien Tchouameni yana wajen, Rudiger yana wajen. Su sai da aka wuce su ga baki ɗaya. Shi dai Militao rashin sa'a ya zama da cewa shine mutum na ƙarshe a wannan wurin. Shi kuma sai aka ture shi yadda ka san labuli haka ɗan wasan Las Palmas ɗin nan ya yaye shi kawai ce ba ni guri kawai ba shi. Shi kuma sai ya wuce. Billahi ladi kawai je gara ƙwallon a zare ta shiga. Ban ga laifin ku ba baki ɗaya. Na ji sarkin yaƙin Real Madrid yana ta ƙorafi yana a ba da haƙuri, laifin 'yan wasan baya ya kamata a yi cefane da sauransu duka, da shi da Buhari Lawan shugaban magoya baya. Kowa yana kawo bayanansa suna ta ba da haƙuri wa magoya baya, suna kuma yin ƙorafi dangane da tawagar Real Madrid. Amma abin da zan gaya ma shine ba wai shi kaɗai ba ne gaskiya. Duka 'yan wasan musamman waɗanda suke wannan wurin, Ferland Mendy ne kaɗai da baya wurin zan iya cewa babu alhakinsa a wannan wuri gabaki ɗaya. Sai Lucas Vazquez wanda kaman ya nisa, amma shi ma Vazquez ɗin ina yake Oli McBurnie ya ba da wannan ƙwallon. Oli McBurnie da muka sani a Sheffield United ba. Shi Sheffield shi dai wannan ɗan wasan shine ya zo ya tona Real Madrid asiri. Kuma abin da zai dame ka shine Las Palmas fa a gasar La Liga wasan da 16 kafin tunkarin wannan wasa ba tare da samun nasara ba. Ban ga laifin ka Sani Finisha da ka kira ni kana korafi ba, saboda gaskiya da irin wannan abu dole ne zaka yi tsammanin Real Madrid za ta samu nasara a wannan karawa. Buhari Lawan ya mun wani magana ya ce a tsakiyar fili babu mai ilimi, maganar gaskiya kenan wallahi. Modric ma ya buga wasan amma babu wani sauƙi ga baki ɗaya, abubuwan ba su inganta ba. Carlo Ancelotti shi da kansa ya ƙara jaddada cewa babu daidaito a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma akwai tambayoyi da dama wanda dole ne shi da kansa ya ce dole sai sun ansa waɗannan tambayoyi idan har suna son su samu mafita a wannan kakar. Shi da kansa ma ce shi karan kansa ya faɗa ce dole shi ne zai nemo hanyoyin da za a amsa waɗannan tambayoyin baki ɗaya dan Madrid ta samu mafita dangane da wannan ƙalubale da ke fuskanta na gwagwarmaya a wasanni daban-daban gaskiya. Bangaren 'yan wasan gaba, na kalli 'yan wasan gaba na Real Madrid, in ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya zaka ga duk duniya babu irin su, ina ga maka. Billahi duk duniya babu tawagar 'yan wasa na wata ƙungiya da suke da tawagar 'yan wasan gaba da Madrid take da shi a halin yanzu. Ka kalli Vini Junior shi kaɗansa, ka kalli Kylian Mbappe shi kaɗansa, ka kalli Rodrigo shi kaɗansa, Endrick ma a wani mataki zai iya shiga wannan lissafi gaskiya, saboda shi ba iya. Amma sun gagara samun haɗaka a tsakaninsu, wanda yanzu kan ma har da san kai ake nunawa ƙarar a fili a lokacin da ake buga wasan, da ba za ka iya ɗaga kai ka kalli ɗan uwanka ka bashi ƙwallo ba. Kuma ya kamata a ce ana buga wasa ne a matsayin ƙungiya guda, amma suna buga wasan kowa yana buga a matsayinsa na ɗan wasa guda ɗaya shi kaɗai.
Bugun da kai sai mai tsaron gida da aka samu na tunanin Mbappe ne zai buga, an ga maka gaskiya kenan, saboda na san shine dan wasan da yanzu yake gwagwarmaya yana neman ƙwarin gwiwa, saboda wannan shine yunkuri da yake na ganin ya samu nasarar zira ƙwallo na farko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma Vinicius zai ce Allah firshi zai buga kayansa, kuma buga kayan zai zira. Ka san me, in ga maka gaskiya ko ina buga bugun da kai sai mai tsaron gida a ƙwallo, kawai Vinicius ya yi sa'a ne wannan mai tsaron raga Cillessen bai tura wannan ƙwallon ba, dan bugun ba wai ta wani kyau ba ne, ya saka ta a daidai matakin da mai tsaron raga zai iya turewa, kawai rashin rabo ne bai tashi da wuri ba shikenan. Amma ya ci sa'a ne wallahi, ba wai ta wani bugu ba ne, kawai dai ya ci sa'a a bar shi haka. Na ga maka abubuwan ana tafi, shi kansa Vinicius a wannan wasan idan ka tare shi kace masa me ya buga wallahi bai sani ba, saboda shiriri tarsa kawai ya je yi gabaki ɗaya, musamman mintuna 45 na farko. Duk da mintuna 45 na biyu abubuwan sun ɗan inganta, an ɗan samu ci gaba, suna ƙoƙarin yin wani abu a wannan wasa gabaki ɗaya, amma abin bai yi ba, a radin Allah abin bai yi ba, saboda ƙwallon ta ki shiga zari. Daga nesa zaka ga Mbappe yana ɗirka ƙwallo, daga nesa zaka ga Vinicius Junior ɗirka ƙwallo, saboda Allah. Kuma ka san me kuskuren da Real Madrid ta yi na sallaman Joselu, ai yanzu kuna ganin sa ana ta saro ƙwallon ba mai ɗauka cikin akwatin yadi 18, saboda ka tara guntaye. Rodrigo guntu ne, ka zo ka ajiye Kylian Mbappe guntu, ka ɗauki Vinicius Junior ka saka guntu, ga Endrick ka siyo guntu. Joselu nan sallaman sa kuskure ne, kuskure ne. Ban manta ba lokacin da Joselu ya bar Madrid na faɗa na ce sallaman su, saboda akwai lokutan da za a zo a ce a yi ta sare ƙwallo kana neman kai Madrid su koma kasuwa. Kawai shine abin da zan gaya maka a wannan matakin, su koma kasuwa kawai shine rufin asirinsa a wannan mataki. Bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar mu karɓi wannan bayani, yayin da idan muka dawo sai mu dora dangane da sauran bayanai da muke ɗauke da su musamman a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kan wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma mu makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kafin mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su a kasuwar musanyar ɗan wasa a daidai wannan gabar. Saboda fa Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, maganan gaskiya idan za mu yi ta, a ce za su fara gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain da irin waɗannan jerin wasanni guda uku, karawa da Mallorca, Real Valladolid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas. Amma ga bayan Real Madrid duk wanda ka tare shi ko ba har lawan ne zai ci maka za su samu nasarori a wasannin gabaki ɗaya. Saboda suna da ƙwarin gwiwa, sun yi cefane, ga Mbappe ya zo, tawagar ta shirya da sauransu. Amma kaga yanzu gwagwarmaya ake. Gugurmai ake, lallaba ake, tashi faɗi ake, ana duba na tsanaki dangane da yadda za a samu mafita a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. To, bara dai mu zuba ido mu ga yadda abin zai kasance ƙwarai da gaske, sai dai kawai mu ce Allah ya kyauta lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Allah kuma ya ba su mafita. Mu tsallake bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Duk da na ga magoya bayan Barcelona sai biki suke, Madrid sun gagara samun nasara, ina kallon su. Ahmad na Barcelona daga Algeria, Dalha na ƙungiyar ta Barcelona shi ma yana ta cewar ayi magana Vinicius Junior gyara rawar da yake ta riga maka duk irin waɗannan abubuwa. Ina jin su duka. Sansanin Real Madrid ma korafi kawai ake, ina kallon su sai tura bayanai kawai ake ta yi gabas da yamma, kudu da arewa. Su Abba Isa ina ganin sai sarki yake cewa shi ya gagare shiga saboda korafin yayi yawa. Shi yasa to ya ce a baku haƙuri, kowa ya kwantar da hankalinsa, akwai sauran aiki a gaba yanzu kakan wasan ta kama. Amma fa Barcelona yanzu ita kaɗai ne a gasar La Liga ta kwashi maki 9. Duk gasar La Liga babu ƙungiyar da take da maki 9 sai Barcelona. Ta lashe duka wasannin ta guda uku. Ta ɗibi cikakkun maki 9 kuma za ta yi harin samun maki 12 kafin hutun wasannin ƙasashe a ƙarshen wannan makon mai zuwa. Ana tafiya fa, na ga maka abubuwa sun fara nisa. Barcelona tana duba lissafi, tana buga kalkuletu, tana ganin shin tazaran nawa ne tsakaninta da wanda take mataki na biyu a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk da babu cefane. Yau ba wasu 'yan wasa suka saya ba, ba wani yunkuri suka yi a wannan kasuwa ba illa Dani Olmo shi kaɗansa da aka ka cikin togar, duk da tashin hankali da aka fuskanta kafin yi mai rijista, amma kaga inda Barcelona ta tsinci kanta a wannan mataki saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Abubuwa suna tafiya Hansi Flick da yake buƙata fa. Kuma bayani shine dama ba kowane wasa zai buga da Madrid ba, dan haka idan dai ya dage yayi abin da ya dace shikenan zai samu sakamako a wasannin da ya kamata a ce ya samu, kuma magana ya riga da ya kare kanka ankara za su yi fintinkawa kowa. Yanzu ma ɗauki hanya tunda sun wuce kowa yanzu tun kafin a je ko'ina babu cefa ne. Kuma gashi shi ma Stefan Bajcetic da suka yi yunkurin ɗauka a wannan kasuwa abin ya ci tara sakamakon cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba ta da damar da za ta yi ɗaukar sa, musamman idan kai la'akari da waɗannan maganganu na kuɗaɗen albashi da kuma kuɗin da ya kamata ce ƙungiyar ta kashe a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bajcetic ya gagara, sun ma ajiye shi a gefe sun haƙura saboda ɗan wasan ya ma tafi RB Salzburg a can ƙasar Jamus a daidai wannan lokaci. Ɗan wasan Litini ya dangana wannan yanki domin yin gwajin lafiya da kuma kammala sun shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Salzburg. A gefe guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na ga baban gida Dida a kira wataƙila idan an ci Madrid ne ba. Billahi lazi ko kafin wasan Madrid kai na yi zafi ba, wallahi na ga maka in na ga maka wahalar da na sha sai ka tausaya min kawai yau ɗin nan. Gashi dan da yake maye ne ni sai da kuma ne faifai bidiyon da hankali na kwanta. Barcelona a daidai wannan lokaci an tabbatar da cewa dan wasan ta na tsakiya Frenkie de Jong, wanda yake jinya yadda ka san jinyar mutuwa, yadda ka san ciwon ajali, jinyan idan sawun sannan da yake, ina ga maka wallahi tallahi abin ya gagare yiwa na dan wasa Frenkie de Jong. To an bayyana cewa da yanzu ya kafe kai da fata yana aiki tukuru domin ganin cewa ya murmure ya kuma da fagen dagawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, musamman daga zaran an karkare wasannin ƙasashe. Duk da ƙungiyar ta Barcelona tana cikin damuwa ƙwarai da gaske saboda bayanan sun nuna cewa dan wasan da yiwuwar raunin nasa ba zai murmure yadda ake so ba sai dai idan an ƙara yi masa tiyata kuma kafin ya samu ya murmure yadda ake buƙata. To shi Frenkie de Jong shine baya son a yi mai tiyatan yanzu. Ita kuma Barcelona so take a yi mai tiyatan domin a samu mafita kan raunin nasa gabaki ɗaya. Ka gane lissafin ai. To abin ya gagara yiwuwa, abin ya ci tara shine matsalar. Amma an ce daga zaran an daga hutun wasannin ƙasashen, idan har dan wasan ya saka takalmi ya koma fagen daga bai ji daɗi ba kuma bai samu abin da yake so ba, shi ma zai haƙura, zai kuma ba da wannan kafa domin kanin an ƙara yaga ta, an yi mata tiyata ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Abubuwa sun gagara. Ka san shi Adrien Rabiot yanzu haka, Rabiot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus da contragin sai kare yana zaman babu ƙungiya ne. To Barcelona an bayyana cewa idan har abubuwa su tafi yadda suke so ba, ka san kasuwar 'yan wasa na kyauta tana na ina ga har tsakiyar watan Satumba ne ko ƙarshe, wani abu makamancin haka ne. To Barcelona za ta mai da hankali domin ganin cewa ta ɗauko ɗan wasa Adrien Rabiot ya inganta mata tsakiyar fili a daidai wannan lokaci. Duk babu amfani sai yi waɗannan wasan ne. Kana da 'yan wasa matasa irin su wannan Marcus Adon, ba su dama kawai su je su buga. In akwai wani ma ka ɗauko shi cike gurbin da Bernal ɗin nan ya bari kafin ya dawo. Tun da Gavi ma ya kusa dawo a halin yanzu, akwai 'yan wasa Barcelona fa.
Wala akwai 'yan wasa a Barcelona, duk da na ga yanzu ƙungiyar ta fara damuwa dangane da irin raunuka da matasan 'yan wasan ta suke samu a daidai wannan lokaci. Kaga irin wannan raunin da Bernal ya samu, irin sa fa Ansu Fati ya samu shi ma. Ga Gavi shi ma ya samu irin sa, duka matasan 'yan wasa da suka fito daga karamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Sai dai kawai Allah kiyaye, shine kawai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan wato daidai wannan lokaci da ake da suke taka rawar gani a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain. Ansu Fati ma ana sa ran daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe zai murmure ya kuma da fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, a ci gaba da kai ka da shi a gasar cin kofin La Liga da ma gasar zakaru. Wanda fa a gasar zakarun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana da jan aiki a gabanta: Bayern Munich, Borussia Dortmund, Atalanta, Benfica, Young Boys, Crvena, Brest da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco. Mu dangana shagon ana wato Bala Special Suya a wannan mataki mu ci nama, yayin da daga nan fa ƙwarai da gaske za mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona in muka ɗauki bayani guda ɗaya tak da muke da shi a daidai wannan lokaci daga cikin sansanin ƙungiyar, mu koma ƙasar Ingila domin karkare wannan tattaunawa.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake bayani daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ko ce ba makale a Barcelona kafin bar ƙungiyar, saboda shi ma Ronald Araujo bayanai sun tabbatar da cewa an ci taronsa, musamman bayan dambatawa da aka yi da shi, shi ma kamar yadda aka yi da ɗan wasa me sunan ɗan Liverpool nan ma, sarkin ɓarin nan ne kan ma, Darwin Nunez. Kwarai ko da gaske bayan dambe da suka yi, wanda shi ma ɗan wasan Ronald Araujo ya ba da sa tasa gudumar 100%, gashi shi ma ya karɓi dakatarwa na wasanni 3, an kuma ci tararsa euro 12,000 kamar da bayanai suka tabbatar. Jonathan Tah ɗan wasa ne wanda fa a daidai wannan lokaci jami'insa ya bayyana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi tayin ɗaukar sa a wannan kasuwa. Tayin ta ya shiga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen na euro miliyan 20, amma ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ta ce ba maganan euro miliyan 20 ya kasa, duk da Bayern Munich tana cikin yarjejeniyar, shi yasa ƙungiyar take gani kamar za ta samu kuɗaɗe masu kauri fiye da yadda ake tsammani daga wannan yunkuri na ganin ta sallamar da wannan ɗan wasa, wato ɗan wasa Jonathan Tah na ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. Kai mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Faransa. Kwarai ko da gaske gasar cin kofin Liga ta ƙasar Faransa kafin mu je Liverpool, mu Arsenal, mu kuma Manchester United, mu karkare tattaunawar baki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG, bayanai sun tabbatar kamar yadda shugaban da Nasser Al-Khelaifi lokacin da ya je a gabansa aka yi jadawalin gasar cin kofin zakaru, aka kuma haɗa ƙungiyar sa ta PSG da jerin ƙungiyoyi da suka haɗa da Manchester City, Bayern Munich, Atletico Madrid, Arsenal, PSV Eindhoven, Salzburg, Girona da kuma Stuttgart a gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Mai horoswa ko in ce shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG karan kansa Nasir Al-Khelaifi ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwa 100% ta tawagarsa. Da aka masa tambaya dangane da mintin ƙarshe a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na ganin ya ci fani 'yan wasa, shi da kansa ya bayyana cewa tawagar PSG suna da 'yan wasa masu nagarta kuma yana da ƙwarin gwiwa cewa za su taka rawa a wannan kakan wasan da muke ciki domin ganin cewa sun kai PSG ga tudun ban tsira. Eh, suna da tawaga fa gaskiya, suna da 'yan wasa na ga maka matasa masu yaji ƙwarai da gaske, musamman idan kai la'akari da tsakiyar filin nan da suka samu nasarar ɗauko wannan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Wannan ɗan yaron mana menene sunansa ya na gaji ne fa, shi yasa sunayen 'yan ƙwallon ma duk guduwa min yake yau na ga maka. Wallahi gajiya ne kawai. Kai na yi zafi ne kawai, na kalli ƙwallo da yawa, na yi karatu da yawa, na yi aiki da yawa, duk ni kaɗai. Abubuwan sai a hankali, amma dai ƙwarai da gaske sunan wannan ɗan wasa Joao Neves ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. Gashi nan a tsakiyar fili, ga su Barcola a gaba, ga ɗan shirmen nan Kolo Muani wanda tunda muka tsine mai shi kenan ƙwallo ya ƙare a kansa. Ga su Usman Dembele gefe da gefe, ai za a kai ruwa rana idan har suka fahimci haɗakar su ƙwarai da gaske. Amma za mu zuba ido kan lamarin mu ga yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, tun daga shi ɗan wasan ta na bayan Milan Skriniar ya ce ba za shi yi Al Nassr ba. Dama ba masu wallahi, ni har cikin zuciya na ba so nake Skriniar ne je Al Nassr ba. Mu je mu ce su ba mu Barcola. Yawwa, ko kuma mu duba wani mai ɗan gwabi gwabi dai kamar irin Dembele hakan nan, mu ce a ba mu shi. In ba za a ba mu ba kawai sai kowa ya tafi gida. Kuma mun fasa ba za mu yi cefane a PSG ba, shikenan. Allah ya raka taki gona Skriniar, dama ba san ka muke ba. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Liverpool ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa wato Federico Chiesa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus. Fam miliyan 10 kuɗaɗen farko, fam miliyan 2 a cikin kuɗaɗen ƙari, fam miliyan 2.5 kuɗaɗen ƙari da wasu garaɓasa duka idan har ƙungiyar ta Liverpool ta samu nasarar lashe gasar cin kofin zakaru da kuma gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila kamar da bayanai suka tabbatar. Dan wasan dai tuni ya sanya hannu akan kontraginsa, kuma dan wasan ya tabbata cewa zai saka riga mai lamba 14 a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kakar da kuma tsawon zamansa a cikin ƙungiyar, musamman wannan kakar ɗin ƙwarai da gaske, saboda fa wannan shine kakansa na farko. Dan wasan an bayyana cewa bai ƙara ko sisi a cikin kuɗaɗen da yake karɓa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus ba. Akan wannan albashi sak ya dangana ƙungiyar ta Liverpool, zai dinga karɓan fan 81,000 a ƙarshen kowane mako. A shekara zai karɓi fan miliyan 4.2 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool ɗin kamar da yake karɓa a Juventus. Mu ajiye shi a gefe. Muhammad Salah wanda ya kasance ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, aka masa tambaya dangane da maganar sabunta kontragi, Salah kawai cewa ya to shi ba a wannan matakin jin daɗin ƙwallo ke. Yawwa, ƙwallo ke buga yana jin daɗi yana washe kafa, don haka kawai mutane a duniya su bi shi ci gaba da jin daɗin sa yana warware kafarsa. Kawai shi abin da yake kenan shi kenan, hankalinsa a kwance. Mo Salah kenan, ina ga maka ha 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 muna jin daɗi yayi, ba ruwanmu da ka sabunta contract ko kar ka sabunta oho musu, amma ka ci gaba da taka rawa kawai shine damu. Dan gaskiya na ga ma wannan kakan haka kawai in na kalli Salah sai in dinga jin daɗi, saboda wallahi na kullu sosai ma kuwa. Kuma ka san akwai wani abu da in dan wasa ya karɓi ƙwallo in yana ji da zafin nama yana kan ganiyarsa yana ƙoƙarin zira ƙwallaye, zaka ga kawai ko me karɓa yana ƙoƙarin yi shine ke sa wani abubuwa suna faruwa. To irin wannan abin Salah ya da shi wannan kakar. Kasan ƙarshen kakan wasan ta gabata an fuskanci ƙalubale, abubuwa ba sa tafiya da sauransu, sun yi faɗa ma da Jurgen Klopp a wani mataki a bakin layi, amma yanzu Arne Slot ɗin da alama na ga bashi kwanciyar hankali, ya gwada masa kawai ba wani shege sai kai kaɗai, yanda kai askin nan ma haka nake son ka. Kuma gashi yana ba da sakamako ƙwarai da gaske. Salah bai aske ƙwallonsa ba ko na minti guda, na ga maka. Dama abin da ɗan ƙwallo mafi akasari ake musu baki sai ya aske ƙwallon. To Salah kan ƙwallonsa tana nan, kuma za mu ci gaba da jin daɗin rawar da yake takawa. Yawa, saboda yana taka rawa na gani in faɗa ƙwarai da gaske. Mu ajiye Liverpool a mataki guda, duk da na ga Alkasim yana bayyana damuwarsa dangane da jadawalin gasar cin kofin zakaru, tunda Liverpool ɗin za ta tunkari manyan ƙungiyoyi irin su Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, Lille, PSV, Bologna da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona. A Manchester United, wai aka yi Manchester United ba a jadawalin da su ba ne. Oh, ashe ba sa gasar cin kofin zakaru, su jadawalin su sai ranar Alhamis ɗin nan, haka ne. Suna gasan gajiyayyu ne. A haka ne, haka akai, haka akai. Tabbas na tuno, na tuno, shikenan, shikenan. Mu shiru, mu shiru, mu shiru, mu shiru. Kowa ya kwantar da hankalinsa, kar manya ya ji yanzu a zo a fara tashin hankali. Yawwa, ku shiru kawai, a bar su a gasan gajiyayyu su, duk da akwai wasu 'yan gasar cin kofin nakasassu irin Chelsea kenan, wannan Conference League an nakasassu ne ai. Tsakani da Allah kana buga kusan wasa 140 a gasa, har wasa dai share baki ake buga dan shiga gasar fa. Ina ga maka dan na ga sun buga wasa ma fa.
A radin Allah sun buga wasa Chelsea na ga maka. Amma mu ajiye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tukunna, mu karkare a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, saboda a Manchester United bayanai sun tabbatar da cewa tuni Manuel Ugarte kammala sau sheka zuwa ƙungiyar ba baki ɗaya. Ba mu samu tabbaci a hukumance ba fa, amma na ga maka har hotunan sa an wallafa ya yi atisaye. Manchester United suna nan suna wani kwan gaba kwan bayan su. Mun ga bayanai sun tabbatar mana da Ugarte ya mai atisaye shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Saboda dama hanzarin su shine su masa rajista akan lokaci domin ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a wato wasan da za su fafata a ƙarshen wannan makon da muke ciki. To dai Ugarte da alama yanzu kan lokaci ne kawai tsakaninsu da Munzali da a wasansu na farko, tun daga shi ƙwarai da gaske ya kammala so shiga zuwa ƙungiyar. Ga Rasmus Højlund ya dawo. Rasmus Højlund na ga har ƙwallo yake buga ma da gaban tsanga maka. Ya murmure, ya murmure, kawai abin da ya rage shine dan yi atisaye ya kammala samun ƙarfi a kafar tasa, sai da ya ci gaba da fafata wasa. Joshua Zirkzee sai ka shirya. Dan Zirkzee shi kansa ya kamata ya san idan Højlund ya dawo fa akwai rikici ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa, dan ina ga daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashen nan Højlund shikenan zai da ya ci gaba da murzali da zai kuma ɗaure takalmi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A daidai lokacin da Joshua Zirkzee yake nazarin dawowar Rasmus Højlund, sai ga ɗan wasa Mason Mount shi kuma ya tabbata cewa kuma duk ya ƙara samun rauni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da zai ajiye shi na wani tsawon lokaci yana jinya. Wasu sun ce makonni 4 zuwa 5, wasu sun ce wasanni 4 zuwa 5 zai rasa. To ko ma dai nawa ne ya samu raunin ai. Mason Mount fa euro miliyan 60 ko ce fan miliyan 60 United ta sayi shi daga Chelsea. Dan ƙwallon fan miliyan 60 kenan. Yake wannan raunukan yadda ka san Anthony Martial. Martial ya tafi, Martial ya dawo kenan. Da Martial shi matsalarsa shi ba shi da zuciya ne ma gabaki ɗaya shi ne matsalar. Shi kuma menene sunansa Mason Mount to da sauƙi dai tun da shi na ɗan sa jiki ana kai ka da shi ƙwarai da gaske. Shi yadda ka san so haka wannan menene sunan shi Mount ɗin ne ke so ya zama wallahi. Ina ga maka abin akwai takaici ka saka sai dan wasa da kuɗi da yawa ya zama da cewar ba iya buga maka ƙwallo ba, sai rauni kawai yake ta samu gabas da yamma kudu da arewa. Abin akwai cin rai ina ga maka. Billahi allazi la ilaha illa hu. Amma mu ajiye waɗannan bayanai a gefe a halin yanzu daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, saboda tabbas United tana ci gaba da tattaunawa tare da Jadon Sancho da kuma ɓangaren sa tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci gabaki ɗinsu domin ganin cewa an cefar musu da ɗan wasa Jadon Sancho a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Babu lokaci fa yanzu ba. Ba lokaci, duk wanda yake son ɗaukan ɗan wasa dole ya riƙe wuta domin ganin cewa ya kammala ɗaukar sa kafin lokaci ya ƙure a daidai wannan lokaci a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske. Amma dai Sancho za mu zuba ido kan lamarin su mu gani shin Chelsea ne ko Juventus a 'yan kwanakin da suka rage ko a 'yan awannin da suka rage a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa kafin ɗinke ta baki ɗaya. Kai mu ajiye sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a gefe guda mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Saboda Arsenal fa bayanai sun tabbatar da cewa ta riga ta mika tayin euro miliyan 20 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol kan mai tsaron raganta Joan Garcia. Mai tsaron raga Joan Garcia an bayyana cewa dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tuni ta kulle yarjejeniyar gashin kai tare da shi. Kuɗin albashi da contract da zai sanya nu duka an kulle yarjejeniya, amma damuwan shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol tana buƙatar euro miliyan 30 ne a biya kuɗin fansa cikakke da ke cikin kontragin wannan ɗan wasa, inda ita ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wannan euro miliyan 20 da take buƙatar biya, saboda tana ganin yanzu kasuwa ta zo ƙarshe, tana ganin babu wani asara, dole ne za su yi yunƙuri ita ma ƙungiyar ta Espanyol saboda sallamar da shi. Shi yasa Arsenal ba ta so ta biya wannan kuɗi cikakke domin ta ɗauki wannan mai tsaron raga. Ban ga laifinsu ba, kowa abin da ya samu yake a wannan kasuwar na ga maka billahi allazi la ilaha illa huwa. Amma za mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan awannin da suka rage dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal din an bayyana cewa har yanzu ana ganin kamar akwai abin da zai faru dangane da wannan kasuwa, musamman idan aka zo ga maganar ɗaukan ɗan wasan gefe a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ana ganin har yanzu suna iya cefano ɗan wasan gefe guda ɗaya ta gaba kafin a ɗinke wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa baki ɗaya. Saboda me? Saboda bayanan sun tabbatar da cewa Arsenal tana so ne ta ga abin da zai faru da Reiss Nelson tukunna. An ce yana da mahimmanci a cikin wannan lamari da ƙungiyar ta Arsenal take ƙoƙarin shiryowa, wato dan wasa Reiss Nelson na ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. In har suka samu nasarar cefane da shi, to wannan zai buɗe ƙofa ga duk wata dama da suke kallo a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tunda a halin suna nan suna nazari tare da duba na tsanaki kan lamarin su ga shin wane ne suke buƙata, wa kuma suke so su kawo a wannan gurbi da suke bukatan kawowa. Na gan alakanta su da Raheem Sterling, an alakanta su da menene sunansa wannan ɗin Newcastle United ɗin Anthony Gordon.
Gordon duk da rahotanni sun ce gaskiya zai yi bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United din a wannan mataki, amma Raheem Sterling shine dan wasan da ake halakata da shi a rage. Sterling ba zai ji Arsenal ba. Arsenal ko bacci suke ba za su sai Sterling ba, na ga maka, ko sun su kai ko sun yi irin dogon suman nan ne. Edu ba zai taɓa ɗaukan Arsenal ba, a teta ma ba zai ɗauke shi ba, duk da sun yi aiki tare a Manchester City, amma da ne ai lokacin yana yaro ne, amma yanzu ya tsufa. Sterling kam ina, Sterling ai yanzu ƙarshe ta gama masa kyau in ya zauna a ƙasar Ingila ya samu babban ƙungiya, gaskiya zai wuya. Bana ganin duk wannan jerin manyan ƙungiyoyin za su saye shi, gaskiya yanzu zai wuya ƙwarai ko da gaskiya. Amma za mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance Raheem Sterling tare da Arsenal da wannan yunkuri da suke na ganin sun karkare wannan kasuwa ta musayar 'yan wasa ta hanyar da ya dace na ganin sun cefano dan wasan gaba. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea an doke su fasu a gasar cin kofin nakasassun ma sai da aka doke Chelsea, na ga maka. Wallahi Sabet ɗin nan sun ci su wai 3-2 da 1, amma jadawali ka san a Chelsea sun yi nasara 2-0 a gida ai to kaga ta kai 3-2 kenan, shikenan. Chelsea sun tsallake zuwa zagaye na gaba, ko in ce sun shiga gasar cin kofin nakasassu, Conference League kenan, Europa Conference League. Sun dangana wannan gasa yanzu ga baki ɗaya hukumance. Ina ga za su yi dakon jadawalin su ma ranar Alhamis ne, na ga Alhamis ne. Irin wannan jadawalin da gari na gasar cin kofin zakaru shi ma kaza in aka karkaru ne kawai ka tsaya ka dubi wannan bayani da na yi, ka haɗa shi tare da wannan su ma jadawalin da za a yi, shi kenan za ka fahimci su waye ne da su waye ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta, wato menene sunan su ne ma, Chelsea ko Chelsea za su buga gasar cin kofin na kasassu a daidai wannan lokaci a nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa tana sa ran cewa za ta sallamar da ɗan wasan ta na baya, wato Trevor Chalobah, a wannan kasuwa kafin kulle ta. Ni ban san ta za su sallamar da shi ba wallahi. Ni kaina ban sani ba, amma ka san wani abun mintin ƙarshe in ya zo kowa na iya zuwa ya abin da bai tsammani ba saboda ya mallaki wanda yake buƙatar mallaka. Shi yasa daɗin kai kasuwa da wuri kenan. Kaga yanzu United ba ruwan sun kalmashe kafa kawai sun zuba kowa ido saboda sun gama cefanen su. Iyakaci su sallamar da Jadon Sancho ne shikenan sun kammala aiki a wannan kasuwa baki ɗaya. Daɗin yin cefane da wuri kenan, duk da a farkon kasuwar mun ɗauka United ɗin za a kai wannan mataki kafin ta kammala cefanenta, amma mutanen sa Jim Ratcliffe sun san aikin su tsakani da Allah kenan, wallahi sun san aikin sosai sosai. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa ta shirya tsab domin yin sabon tayi na ganin ta ɗauki ɗan wasa wato Victor Osimhen a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Saboda bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea za ta yi tayin ɗaukan aro na kakan wasa guda tare da daman ɗaukan sa na dindindin a kakan wasa mai zuwa. Ga Lukaku yanzu ya riga dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, ya sanya hannu akan kontragin sa na shekaru 3 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Al Ahly tana nan har yanzu kuma ta ma ƙara kuɗin da ta yi ta yi Osimhen. Ka san da an ce kuɗin fa euro miliyan 30 ne zuwa euro miliyan 40 a kowane shekara. Amma yanzu an bayyana cewa ƙungiyar ta Al Ahly ta ma fito karar a fili ta ce Osimhen, ka gane, euro miliyan 160 za mu baka a shekaru 4. Kawai ka zo shikenan. Magana ya riga da ya kare. Duk da na gama hukunta daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun dangana birnin Naples da ƙasar Italiya domin tattaunawa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da kuma shi karan kansa Osimhen don kammala ɗaukan wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar wasa. Za mu zuba ido mu gani yadda zai kasance kafin wato faifan bidiyon mu na gaba, saboda kafin nan an riga an kulle wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.